Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, Inuwar Rufaida, kashi na 27. Daga waje kuwa tun da suka sauka a mota ya shirya riƙo hannun Rufaida da ƙirjinta yake tsananin bugu, don bata san me za ta ji a ranta ba in ta ji kanta a jikin ummanta a yau. Don tun a jirgi Kawu Zaidu ya gaya mata suna nan gidansa suna jiranta. Da mugun ɗokin hakan a ranta wanda shi ya sa ta yarda ta biyo su gidansa. Don ita har yau gani take kamar kowa ya ji abin da ya afku da ita. Za a ce ta kashe mijinta ko ta ci naman mutum, wanda wannan maganar na matuƙar cusa ma zuciyarta da ƙwaƙwalwarta damuwa ba na wasa ba. Tafiya kawai suke yi tana tafi a hankali a bayan ya jin yadda ƙirjinta ke ƙara tsananta bugu tamkar zai faɗo waje. Kallo ɗaya za ka masa ka san bai so tahowarsu nan ɗin a yanzu ba. A tunaninsa ai ya kamata a bar ta ta huta, komi sai a bi shi a hankali. But ya riga ya san ɗokin ganinta ba zai taɓa bari su bar ta ta ɗan huta ba. Shi kuwa tausayinta yake ji duba da irin wannan doguwar tafiya da suka sha a jirgi. Ga ita kanta Rufaida ba wani ƙarfin kirki ne da ita ba, sam jikinta babu ƙwari. Cikin lailayin ciwon kai ma take tafiyar, ga wani uban gishin da take yi. Saukowar Hajiya Mama ke da wuya suka tadda shi a tsakar falo yana tsaye ƙyam yana famar zare idanu, idanunsa waje, fuskar nan a murtuke wanda ko kaɗan babu sauƙi ko rahama a yanayinsa. Da sautin muryar kuka wanda ya taho a birkice Hajiya Mama ta yi sallama tana cewa, "Bukar, ina jikata Rufaida take? Ku nuna min Rufaida ta. Rufaida ta nake son gani." Ƙara haɗe ransa ya yi ta mau, musamman ma da ya ga Umma Hadiza cikin shigarta na kamala. Ɗan dogon hijabinta ta saka a ƙasa, ta ɗan rufe fuskarta da tafin hannunta tana hawaye. Kallo ɗaya za ka mata ka fahimci halin da zuciyarta yake ciki na tsantsar tsumayin sake haɗuwa da ‘yarta. Wani tsanarsu yake ji a ransa, yana jin tamkar laifinsu ne da komai ya faru. A ganinsa sakacinsu da rashin jinsu ya sa duk wannan ƙobar ya afku a kan ‘yarsa. Shi sam bai ga laifinsa ko ɗaya ba, dama can ya riga ya gane take-takensu kawai ba sa so ne Rufaida ta yi zaman aure sabida son ta yi rayuwar kafirai. Har sanda suka ƙaraso cikin falon sannan ya nemi waje a ƙaton kushin ya zauna, ya wani baje shegiyar malum-malum ɗinsa. Cikin sauri Umma Hadiza ta ɗan rusuna a gabansa ta ce, "Sannu, barka malam. Sannu malam, Allah ya daɗa karewa, an da lafiya?" Matuƙar tausayi ta bashi da ta furta haka. A ransa yana jin zafin ganin ta, azabar damuwar da ta shiga cikin ganin yadda ta yi magana cikin tsantsar dauriya da jarumta irin ta mata. Amma ba a san ranta ba, shi kansa a zuciyarsa ya san bai wani cancanci gaisuwa da jaje daga gare ta ba. Duba da yadda ta yi ta gargaɗinsa a kan maganar auren Rufaida wanda ba sanin halin da take ciki ba suka yi. Ya tuna yadda ta ɗaga hankalinta tun farko ta ce a yi wa Rufaida adalci, sai kuma ya ji wani girman kai da fushi ya turnuƙe shi a ransa ya ce, Hadiza ita ta so tsina albarka a auren Rufaida, ya uƙuba da jaraba ba zai faɗo kansa ba. A ransa sai ya soma yin tir da mugun hali irin na Hadiza. Wannan ai raini ne, in ban da raini me zai sa ya ce zai yi abu su yi ta masa taurin kai su ce a'a? Sai a nan ya ɗago ya kalli mahaifiyarsa da take tsaye a kansa cikin kuka tana tuhumarsa inda Rufaidar take. Sallama da suka ji a kansu ya sa shi ya haɗiye wani mummunan kalamin da yake shirin furtawa, ya ɗauke kansa ya mayar gefe ya daɗa harɗewa. Ya Shek ɗin ne a gabansa a gaban sai Rufaida a bayansa. Ita kanta Umma Hadiza ba ta sanya aka yi ta miƙe tsaye zumbur ba, jikinta ne ya hau wani irin karkarwa, hannunta ya shiga rawa. Hajiya Mama da ta yi tunanin za ta iya ɗibawa a guje da jikin tsufa ta tarbo Rufaida, sai ga ta a ƙasa.
Ko da motsawa. Wani irin sabon yanayin azaban tausayi da karayar zuciya ne ya nane mata ƙafafuwanta ya kuma baibaye mata gaɓoɓin jiki. Cikin tsayuwar dirshan take ta kallon Rufaidar da take ɗan ɓoɓɓoye kanta a bayan kawunta, tana ɗan ɗingisawa da ƙyar. A hankali Rufaida ta ɗago fuskarta ta kalle su, dukansu kallon juna suke yi cikin wani irin maraitaccen yanayi. Wani kuka mai ƙarfi ne ya kubce musu gaba ɗaya. A cikin Umma ba a cikin hayyacinta take ba, ta tafi da gudu ta rungume ta gangan a jikinta da tsananin ƙarfin shauƙi, tana sheƙa matsanancin kuka mai tafe da takaici, zafi da ciwo, wanda tsabar hakan ma ya sa ƙarar kukan ba a jin sautin na Rufaida sosai. Sosai suka kankame junansu da mahaifiyarta suna kuka mai taɓa zuciya a tare. Hajiya Mama da ke cikin wani yanayi ita ma ba ta san sanda ta ƙaraso kansu ta rusuna ƙasa tare da su ta rungume su su duka ba. Wani irin shafa kan Rufaida take cikin muryar tana kuka tana cewa, "Alhamdulillah Rufaida, ina kika shiga kika bar ni, me ya same ki haka? Duk na ga ciwo a jikinki, dukanki suka yi ko? Allah ya isa miki Rufaida, Allah ya isa." Ta ƙara fashewa da uban kuka cike da ɓacin rai da tsananin takaici ta ce, "Allah ya isa kan duk wani mugu azzalumi mara imanin da ya yi tarayya ya tagayyara rayuwarki. Allah ya isa, ba zan taɓa yafewa ba. Duk wanda ya jefa ki a cikin halin da kika shiga sai ya ga ba daidai ba a rayuwarsa. An je an cuci yarinya kawai. Zaidu, ka dubi yadda Rufaida ta ƙwanjame ta zauce. Ni dai Allah ya isa min." A cikin kuka mai mugun ƙarfi take furta hakan. Hakan ya sa ya Shek lumshe idanunsa sosai, sam bai ji daɗin kalamanta ba. Nan ta miƙe tsaye a zuciya ta yi gaban ya malam da ya matuƙar ɓata ransa jin Allah ya isan da ta jajja kamar da shi ake yi. Da ɗan yatsa ta nuna shi, duk jikinta na rawa tsabar ɓacin rai, ta ce, "Bukar, ka ga abin da ka jawo mana ko? Malami, ka ji tsoron Allah a rayuwarka, ka sani ni ko mahaifinka ba mu azabtar da rayuwarka haka ba. Rayuwar da kake yi kai ka ɗaura ma kanka, ka zaɓar ma zuciyarka. Amma ba zai yi in ƙara zuba ido ina kallo kana ɗora mummunar ƙaddara a kan rayuwar 'ya'yanka ba. In ni ce na tsuguna na haife ka Bukar, daga yau na haramce ka da wannan mummunar aƙidar da ka ɗaura 'ya'yanka auren dole, ko da hakan shi zai sa ka guje ni." Wani irin kuka mai tsuma ta fashe da shi. Kan ta ƙara furta wani kalami ya shege saurin janye ta kusa da shi, ya rufe mata baki yana girgiza mata kai alamun hana ta furta wani kalma akan ɗan uwansa, wanda a ganinsa cewa hakan babu amfani. Gaba ɗaya Hajiya Mama ta rikice cikin fushi, ta shiga kallon cikin ƙwayar idanun ɗanta Zaidu da ke cike tam da hawaye shi ma. Magana za ta furta sai ta ji kuma ta kasa iya buɗe bakinta. A ranta ta ce, "Me yasa Bukar ya zamto mara jin ƙai? Me yasa baya daraja maganata? Me yasa Bukar ya taurare ya zamto tamkar dabban da bai da tunani?" Janta ya shirya ya zaunar da ita a kan babbar kujera, sannan ya je ya buɗe firij ya ɗauko ruwa mai sanyi a gora ya taho da shi har gabanta. Ya rusuna ya buɗe ruwan ya shiga bata a baki. Da ƙyar ta amshi ruwan ta shiga sha, tana jin yadda sanyin ruwan yake ratsa wutar da ke cikin tsakiyar ƙirjinta. Hawaye ne kawai yake zuriya a kan fuskarta kamar ba tsohuwa ba. Haka ya shirya kammala da ita ya sake nufo su Umma Hadiza wacce take gurfane a ƙasa tare da ‘yarta da ta rungume ta gangan don ji take kamar za a yi iya ƙwace mata ita. Miƙa hannu ya yi kamar wanda yake shirin dafo kafaɗunta. Zumbur ya malam ya miƙe a matuƙar hasale cikin daka mummunan tsawa da masifa. Nuna shi yake ya ce, "A hirɗinka da taɓa min jikin matata Zaidu. Allah ya tsine ma kafirci, shashasha wawa kawai. Da can sai ka ɗora hannunka a jikin matata muharramarka ce." Wani cak wajen ya ɗauke ganin yadda jikin ya shiga rawa da tsantsan ɓacin rai. Dan daga yadda ya dunƙule hannunsa za ka san maganar ta matuƙar shigarsa. Babu abin da yake sai wuce. Cikin sauri Umma Hadiza ta janye Rufaida ta zube dab da ƙafar Yashek ta ce, "Yashek, ka yi wa Allah ka yafe masa, har abada ba zan manta da karamcinka ba, ka rufa mana asiri, in ba kai.
In ba kai ba, ba mai ceto rayuwar 'yar Rufaida. Allah ya saka maka da alherinsa ya bi ka da lada har kabarinka. Allah ya rufa maka asirinka duniya da lahira. Allah ya sa alherinka ya lulluɓe yayanka da zuri'arka. Allah ya huci zuciyarka. Tana furta cikin tsananin nuna gaskiyarta tana sauke wani irin hawaye masu rikitarwa da ban tausayi. A take a take ta sanyaya shi sai ya ji duk fushin nasa da ya hargitso ya ɗan sassau. Duba da yadda ‘yarta ma ta laɓe ta manna a jikinta suka zuba masa ido tamkar wasu marayu. Jiki a mace suka rusuna a gabansa suna ta gode masa take sai ya ji babu daɗi a ransa sam. Gani yake shi bai cancanci wannan yabon ba don da tuni yana da iko da isa da ya raba Rufaida da shiga wannan ƙobar rayuwar. Sai dai halayyar ɗan uwansa ne komi haƙurinka dole ya girgiza ka. Hajiya Mama ce ta soma ƙarasowa gabansu ta rurruƙo Umma Hadiza tana cewa ya isa haka Hadiza, ku tashi ku zauna. Tana miƙa hannunta ta tallaɓo Rufaida cikin yanayin tausayawa tana mai cewa zo nan magajiya ta ‘ya albarka, Allah sai ya saka miki Rufai. Sauke ajiyar zuciya ya shirya ya nemi waje kawai ya zauna. A lokaci guda su ma suka zazzauna. Kan Rufaida na kan cinyar kakanta tana shafo kanta banda hawayen tausayin kanta da na mahaifiyarta babu abin da take yi. Zaman su ke da wuya Hajiya Mama ta rinƙa faɗa tana mita wanda ya janyo aka sa Rufaida a gaba ta yi bayanin dukkan abin da ya afku da ita da bakinta a gabansu kowa ya ji, saboda ya malam cewa ya yi duk abin da Zaidu yake faɗa ƙarya ne, kawai an haɗe mai kai ne ana son wulaƙanta shi, an zo ana ta zagin shi a gabar 'yar cikinsa, sai ya yi fushi sosai yana ta nuna ɓacin ransa a fili. Umma kuwa tunda ta ji cikakken labarin abin da ya afko a bakin Rufaida ta tashi ta yi sama a gigice ta haura har cikin ɗakin surukarta ta kulle ƙofar ta faɗa a ƙasa ta rinƙa sheƙa kuka tana birgima cikin tsananin takaici da dana sanin sanyin da ta yi a baya. Kamar dai yadda aka saba ya shak ɗin ne ya rurruƙo Rufaida saboda duk sanda ta ba da labarin abin da ya afku da ita sai ta fita a hayyacinta, gwara ma na yau da ɗan sauƙi da yake ya ba ta addu'o'i tana yi, shi ma yana ta fama aikin tofa mata a kai yana lallaɓa ta. Hajiya Mama da tuntuni ta daskare a cikin irin yanayin zaman nan na zaucewar hankali da tsananin baƙin ciki babu abin da take sai sauke hawaye masu tsananin rauni tana kaɗa ƙafafunta a gaggauce ta gama zautuwa. Wani tamke yatsun hannunta da idanuwanta duka ta yi kallonta suna kallonta gaba ɗaya, ita ma ta mai da kallonta kan ɗanta Bukar wanda Allah ne kawai ya san me take saƙawa a ranta game da shi. Ya Shek bai bar ta haka nan ba ya rinƙa musu nasiha da shi da ita har da Rufaidar. Ganin su kan ba za ma su saurare shi ba ya sa ya janye hannun Rufaida ya yi waje da ita suka koma can sashen shi. Yana fita Hajiya Mama ta miƙe tsaye, shi ma ya malam ɗin sai ya miƙe. Kallo ɗaya ta masa ta karance shi tsaf, ba ƙaramin damuwa da azabar tausayin ‘yarsa yake ji ba. Amma duhun jahilcin nan ba zai taɓa barinsa ya fahimci hakan ba. Ya wani ɗaure fuskarsa yana ta bambaminsa ƙasa-ƙasa. Yau bai so ya yi magana da ƙarfi ba saboda sosai ya shaƙi ɓacin ran mahaifiyarsa a kan shi wanda har a zuciyarsa ba son ganin ta a haka yake ba. Tunda dai Zaidu shi kaɗai ne ɗanki, ni zan tafi sai ki zauna da shi da sa Hadizar, su ma na bar miki su. Dama can na san ba so na kike yi ba sabida kin haifi ɗanki mai ido, ni kuma ubana bai gaji komi na arziki ba. Dole za ki na tsine min har akan abin da bai shafe ku ba. Rufaida ‘yata ce, ni na haife ta, kuma koma me ya same ta ita ta janyo da ta ƙi min biyayya ta biye muku akan ra'ayin arna da kuke rayuwarku a kai. Allah ya ƙara nisan ban ji tausayinta ba.
Duk wanda ya ci tuwo da ni miya ya sha. Daga yau in na ajiye kara na ce kar ta tsallaka, ai ba za ta ƙara tsallakewa ba. ‘Yan uwanta da suka min biyayya suka zauna a gidan nasu, mazajen nasu me suka yi musu? Bai ma ƙarashe maganar ba ya ji saukar wani makahon mari a kan fuskarsa. A daddage tsohuwar ta cakuma wuyan rigarsa ta kurma ihun da bata taɓa yin irinsa a rayuwarta ba. Cikin tsananin fushi da takaici ta ce, ka kashe ni kawai Bukar, ka ɗauki wuƙa ka caka min a cikina na mutu. Ko ka nemo bindigar da sirikinka ya kashe kansa da shi ka harbe ni Bukar. Wani mahaukacin ihu da tsawa take daka mishi tana zagin shi, gashi bata sake shi ba, sai jijjiga shi take a cikin yanayin ɓacin rai tana kuka tana huci. Wani ne zaka ce madalla wa Rufaida? Har kai wani ne kai saka faɗa haka? Wani zaka ɗora laifi? Zai ƙara magana ta falla masa wani hasalallen mari mai bala'in ƙara. Kawai marin ta shiga jefo masa ta ko'ina, duk jikinta na rawa tamkar za ta yanke jiki ta faɗo a ƙasa ta mutu. Jin hayaniyar yayi yawa ya sa Umma Hadiza sakkowa da uban gudu, kuma a mugun rikice ta tarar da su a cikin wannan yanayi. Wasu irin kalamai da ba su da daɗi Hajiya Mama take furtawa, ta ce sai ya gani a ƙwaryar cin tuwonsa tun da ya jefa 'yar cikinsa cikin yanayin da ta ci naman mutum, ta kisan kai, ta rasa hankalinta, ta muzanta, ta tozarta. Allah ya isan da ta ja masa a daren ranar baya ƙayyaduwa. Dan shi kansa sai da hankalinsa ya tashi, zuciyarsa ta yi mummunar raunana yana masa zafi. Bai ce ufan ba sabida bayan ƙanin shi Zaidu babu wanda yake gaya masa maganar da take raunana shi kamar mahaifiyarsa Hajiya Mama. Kasa ce mata ya yi komai, ya mayar da kansa yana huci, sai tsaki yake ja a zuciye ya shiga cewa ki sake ni, ni ki sake ni ki je na bar ki da Zaidun. Ita kuma bata fasa maganar Rufaida kawai take masa, tana nuna mai illar abin da yake aikatawa a rayuwarta wanda tamkar muzanta mata rayuwa ya yi ma gaba ɗaya. A rikice Umma ta yi ragwab a gabansu tana roƙonsu da su yayyafa ruwan sanyi a ransu. Hajiya Mama cikin jin haushinta ita ma ta juyo ta hankaɗe ta da ƙafa ta shiga zaginta a zafafi. Da laifin ki Hadiza, da laifin ku Rufaida ta muzanta. Allah ya isa tsakanina da ke, kun ci amanar da Allah ya baku. Tun farko nake ce miki ki tashi ki karɓar ma kanki da yaranki ‘yanci. Kin bar jahili yana ta nuna yanda ya ga dama a kanku. Da laifin ki Hadiza. Tun a wancan lokacin da kin kawo ta kika ce min ga ta nan, da ko ni sai na gudu da Rufaida. Ni dai Allah ya isa ma Rufaida. Kun cuci rayuwarta. Kun sa ta aikata kisan kai. Ta ci naman ɗan adam. Wayyo Allah ni ya siya. Da wani irin kukan kora ta daɗa girgiza ya malam. Shi ma ya riƙe hannunta da ke wuyansa tam. A lokacin shi kansa ya san ba don ba zai iya ɓamɓare ta ba ne ya ƙyale ta. So kawai yake ta rage zafin abin a kansa. Hala ko shi ma zai ji zuciyarsa kamar an hukunta shi akan abin da ya aikata akan rayuwar ‘yarsa Rufaida. Tabbas ya san ya cuci rayuwar ‘yarsa. Son zuciyarsa ya sa ya jefa rayuwarta da wannan mummunan taban da bai yi tsammanin zai faɗo a kan shi ba. Yanzu haka abin yana matuƙar damunsa, sai dai shi fa ba zai taɓa karaya ba, don a ganinsa baya kuskure, baya laifi, kuma babu wanda ya kai shi sani da fahimtar gaskiya. Fushin nata a ransa sai ya shiga danganta shi da cewa kawai so ake a nuna Zaidu ya fi shi tarbiyya da nutsuwa. Don kawai na yi kuskure a kan ‘yata ƙwalli ɗaya, Rufaida ce kawai aka samu akasi a kanta, amma ba a dubi sauran da suke zaune limi da mazajensu ba. An hau tsine masa ana muzanta masa. Shi ma kukan kura ya soma maganganu yana cewa ta tsine masa kawai, shi gwara ya bi duniya da ya zauna, ganin yadda uwa take nuna bambanci a tsakanin 'ya'yanta. Furta hakan da ya sa Hajiya Mama ƙara gaura masa marin da sai da ya kife fuskarsa. Wani daka tsalle ta yi ta banke hijabin da ke jikinta ta yasar a rikice ta kwance zaninta ta shiga birgima a gabansa ta ce masa lallai ya hau dukanta ko ya kashe mata ya kashe ta gaba ɗaya. Ganin abinsu yana neman Munana ya sa Umma Hadiza yin waje da gudu ta nufi sashen Yahek. A gigice samu ta yi har ya lallaɓa Rufaida tana ɗan shan ruwan zafi da wani ɗan biredi a hannunta wanda ko ciza ɗaya ta kasa yi mishi. Kusan a gigice Umma ta shigo ta faɗi a gabansa tana haki tana zub da hawaye. Gyara zamansa yayi yana kallon ta, ya Shek, ka zo don Allah. Hajiya Mama ta birkice, don Allah ka zo ka raba su. Tashin hankalin ya yi yawa. Kar sanadiyar haka wani abu ya je ya same ta. Jin hakan ya Shek miƙewa tsaye cikin sauri, bai ma tsaya tambayar ta me yake faruwa ba. Ya fice a gurguje, dukansu har da Rufaidar suka shiga bin sa a baya. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.